Bayan asuba da yake lokaci ne mai tsada, yana da kyau mutum alal aƙalli ka zamana ko istighfari 100 kai. To amma wani kace min baka istighfari, sai ya ce da naimi da na kashawa da naimi. To kaga ita kan kanta ga maganan ma ita ma tana buƙatar istighfarin. Shi yasa kaga dattijan nan da suka wuce, dattijan nan da ke taucewa, in ka kalli rayuwarsa ta yi rayuwar mu albarka. To tsoho ne za ka ganin shi da gona ɗaya, gonar shi ɗaya ko gonar shi biyu, da ɗa 20, bai saye bai saye da wannan noman ne yake. Cikin wannan noman ne ake samun abin da za a ci gida, haɗin wani ya ɗauko guguwa ta aure a mai. Cikin wannan noman ne duk abin da ya taso ake yi. Ba wai noma ba ne suka iya, ba magana sun iya ba ne. Wannan zaman ne da kake ga suna yi masallaci bayan sallar asuba, sun riƙe tabzi suna ta istighfari ko suna ta hailala. Wannan shi ya ja masu wannan albarkar ta wannan rayuwai. Muna fahimta? To yanzu ka kalli rayuwarmu, ka kalli rayuwarmu, ka ga mutum na kokowa da dala 40 tawaki da za ya tsaye da sayi, kuma har yau bai fahimci cewa ya bar Allah ba ne, shi yasa Allah ya bar shi. Har yau bai gano ba. Matsaltsalin rayuwa suna ta ƙara dabaibaye shi, ya kasa fahimta ko menene. Har ma saboda lalacewa mu mun kai lokacin da za a ga wani an san shi ba zama yake masallaci ba, amma an ƙare sallah ya zama ya riƙe tabzi, sai ka yana cewa ya wani ko ta ƙare ma wani, ya koma zama masallaci ta ƙare mai. Ka ji fa, da ba ɗabi'a shi bace, sai ya kwaikwayo na ɗabi'ai, ko kuma ɗabi'ai yin nafiloli bayan sallah, duk wasu buƙatun shi ya gaya ma Allah. To za ka ji kuma an kuma ana zargin shi, bawan Allah maraya, kai ne abin zargi. To yana daga cikin abin da ke sa rayuwa ta yi albarka, raya masallatai da ambatan Allah. Shi yasa wani hadisi manzo salawatullahi wa salamu alaihi ke cewa mahi soyuwar garuruwa a wajen Allah su ne garuruwan da ke da yawan masallatai. Mahi garuruwan da Allah yake kyamatar su, Allah bai son su, su ne garuruwan da aka yawaita kasuwanci. Ya kasance kasuwa, kasuwanci, an yi raya kasuwan ne sama da yadda ake raya masallatai. Muna ganewa? To wannan al'ummai idan tana da wani ɗabi'ai, to babu alheri cikin wannan al'ummai. To don haka dai mu sani.